Lada irin waɗanda ake ba na masu halartar wannan taro ya kuma mai.
Wato Professor Ibrahim Makari Sa'id, domin ya gabatar da jawabin shi a wannan lokaci.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين.
Iya buɗe din wannan.
Mai alfarma Sarkin Musulmi, Allah ya ƙara lafiya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya masa idanunsa da zuciyarsa da ma'abuta Alƙur'ani waɗanda yake a cikin hidimansu dare da rana. Mai girma Mai Martaba Sarkin Zazzau, ubanmu, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara albarkar rayuwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanyaya masa idanuwansa da mu 'ya'yansa. To, ban san yadda jawabin zai kasance cikin minti 3 ba, amma ina roƙon dukkan shugabanni su ɗauka gaisuwa ga Mai Alfarma Sarkin Musulmi a matsayin gaisuwa gare su. Sannan ina jinjina matuƙa ga wannan makaranta, wanda a ƙa'idar jawabin ya kamata ta kasu kashi biyar. Kashi na farko, a ishada da wannan makaranta. Kashi na biyu, wato ishada da jinjina ga ma'abuta Alƙur'ani mai girma wanda suka sami haddan Alƙur'ani da matsayin mahaddacin Alƙur'ani a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanda kun saba da shi gare mu, Allah Ubangiji ya ƙara lafiya, kuma alama ce ta soyayyan ku da Alƙur'ani mai girma, wanda mu shaida ne, kuma muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zama shi ya shaida ya shaidantar da mu. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya ƙara lokacin zuwa minti 10 daga cikin karamcinsa. Ma'abuta Alƙur'ani mai girma suna da matsayi na musamman a wajen Allah, matsayin da za a iya cewa babu mai matsayi irin wannan in ba ya sami irin abin da suka samu ba. Ya ishi girman ma'abucin Alƙur'ani, Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, watan haddan Alƙur'ani sunna ce babba daga cikin sunnonin Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sunnan da a kansa ne ya yi wasiyarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sananne ga Nana Fatima, Allah ya kara mata yarda, wanda yake cewa: "Inna Jibrila kana yu'aridu lil Qur'ana fi kulli sanatin marratayn, wa innahu ahadani hadhihi sanata marratan, wa innahu ahadani hadhihi sanata marratayn, wa la arahu illa dunuwa ajali, wa innaki asra'u wa awwalu ahli baiti lihaqan bi." Wato ya ce Manzan Allah, mala'ika Jibrilu suna musaffa da Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam kowace shekara sau ɗaya. Wato ya ishi ma'abucin Alƙur'ani ya san cewa Alƙur'anin nan nasa, duk harafin da yake karanta, wanda Alƙur'ani babu abin da yake da wannan garanti ɗin. Duk harafin da kake karantawa, Manzan Allah, harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya taɓa karanta wannan wajen. Duk abin da kake karantawa, Annabi sallallahu alaihi wa sallam, domin ko hadisi mutawatiri ne, in ba irin almutu abbadu bi lafzihi ba, ba ya da wannan matsayi irin na tabbaci na Alƙur'ani mai girma. Ya ishi ma'abucin Alƙur'ani ya sani Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi mashi albishir ɗin aljanna, ya yi mashi albishir ba ma'abucin Alƙur'ani babu wuta. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam kyautata shi, in Allah law ja'ala Allah ko law ju'ila hadha alkitabu, ana nufin Alƙur'ani, fi ihabin lama ahraqahu Allah bin nar, aw kama qala sallallahu alaihi wa sallam. Yace da za a tattara wannan littafin ba a cikin mutum ba, a sa a cikin wani fata ma ba mutum ba, to girmansa a wajen Allah ya wuce Allah ya azabtar da wannan fatar da aka tattara Alƙur'ani aka saka a ciki, balle ma abocin Alƙur'ani. Abubuwa da dama ya ishi ma'abocin Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana sashin girmama Allah ne girmama ma'abocin Alƙur'ani. Yana cewa: "Inna min ijlalillahi ta'ala ikrama muslim wa hamila kitabillahi ghayra al-jafi anhu wa al-qali bihi wa ikrama bis-sultani." Sallallahu yana gaya mana Muslim, Allah subhanahu wa ta'ala yana ɗaukaka mutane da Alƙur'ani. Inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Allah yana ɗaukaka wasu mutane da Alƙur'ani, yana kuma sauke wasu, wato wanda suka rasa Alƙur'ani. Ya ishi ma'abucin Alƙur'ani daraja. Allah ya kira su iyalinsa, ya kira su mutanensa, ya kira su jama'ansa. Hadisi ingantacce yana cewa inna lillahi ahlina minan nas. Allah subhanahu wa ta'ala yana da ahali cikin mutane. Qalu wa man hum ya Rasulullah? Suka ce su wane ne waɗannan ahluna na Allah subhanahu wa ta'ala? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma'abuta Alƙur'ani. Saboda ka ma'abuta Alƙur'ani su ne iyalin Allah subhanahu wa ta'ala, su ne ahalin Allah, su ne jama'an Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma dama babu mamaki, domin girman Alƙur'ani, girman mutum yana ta'allaka da girman abin da ya sami girman da shi. Abin da ma'abucin Alƙur'ani ya sami girma da shi maganan Allah ne, maganan Allah kuma ba zai aunu a cikin girma ba. Amma kuma ina tuni har yanzu ga ɗan uwana ma'abuta Alƙur'ani wanda suka sami Alƙur'ani a wannan makaranta mai girma, Nurun Tilawa, wanda idan aka ce makaranta ce da a irin ta babu kamarta, babu balaga a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka waɗanda suke tsaye a kai da alkhairi. Haddan Alƙur'ani a wajen magabata fa ba haddace harufansa bane kawai. Haddace Alƙur'ani a wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana haɗe da aiki, baki babu aiki ba. Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa sun kasance ba su haddan fiye da aya 10. Idan suka haddace aya 10 kuma sai su tsaya su aikata wannan aya 10, sai sun iya aikin aya 10, sannan yanke nufin sun haddace, sai su ci gaba zuwa ga wasu ayoyi 10 na gaba. Wannan an ruwaice shi daga Abu Abdurrahman Sulami, ya ruwaita daga, ya ambata daga dukkan malamansa daga cikin sahabbai cewa haka tsarin haddan su yake. Wato tsarin hadda a wajen magabata aiki da shi ne. Shi yasa zaka ji Sayyidina Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma yana gaya mana sun kasance suna ɗaukan shekaru, shekara 10 ko 11 suna haddan Alƙur'ani. Sayyidina Umar yana gaya mana, ga hadisin sanan a cikin Muwatta'ul Imam, sura ɗaya daga cikin Alƙur'ani mai girma, wato Suratul Baqara, ya yi shekara 9 yana haddanta, saboda haddan yana nufi tare da aiki. Sannan kuma abu na gaba wanda zan rufe da shi shine wajen magabata abinda Allah ya umarni da shi ba haddan Alƙur'ani a sa shi a cikin ƙwaƙwalwa kawai bane, a'a, haddan Alƙur'ani da aiki da shi da tadabburin ma'anonansa. Shi kuma tadabburin ma'anoni, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab, da makamantan waɗannan, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir, da makamantan waɗannan ayoyi wanda suke nuna mana abin da ake nema daga Alƙur'ani tadabburinsa. To kuma tadabburin ma'anonin Alƙur'ani yana buƙatan zurfafawa cikin fannonin ilimi. Da haka kamar yadda Alhafiz Ibnu Abdulbar yake cewa cikin Jami'u Bayanin Alƙur'ani, in ya haddace Alƙur'ani to kuma sai ya kutsa cikin fannonin ilimin fahimtar ma'anonin Alƙur'ani. Don haka yanzu akwai aiki mai girma a gabanku na fahimtar ma'anonin abin da Alƙur'ani ya kunsa. Ta'ala ya albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alkhairi, Allah ya ci gaba da sanya idanun mai alfarma sarkin musulmi da ma'abuta Alƙur'ani mai girma a dukkan faɗin ƙasar nan. A in zan faɗi abin da na sani na kulawa mai alfarma sarkin musulmi da Alƙur'ani da ma'abuta Alƙur'ani, babu shakka za a ce na wuce gona da iri. Amma abin da zan faɗi kaɗai shine akwai munasaba irin wannan da mai alfarma sarkin musulmi yake halarta na hidimar Alƙur'ani. Idan masu munasaban ba su da hali, ya zama ba su da kuɗin da za su iya shirya taron, to mai alfarma sarkin musulmi ke ɗaukar nauyin taron, ya ɗauki nauyin duka hidimar taron, sannan ya ce su gayyato shi ya zo a matsayin babban bako na musamman. Kuma kamar wannan taron, tun da aka fara, mai alfarma sarkin musulmi bai taɓa fashin wannan taro da yake halarta a garin Funtuwa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yarda, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara albarkar rayuwa, Allah Ubangiji ya ƙara zaunar da ƙasar mu lafiya, ya tabbatar da aminci a wannan ƙasa tamu. Allah ya ba shugabannin mu ikon riko da hannun mabiyansu cikin abin da zai zama yardan Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wannan dogon jawabi da ya gabatar. Sanin mu ne ba da mun ba shi minti 3, amma mai alfarma domin a mishi ya zuwa minti 10. To Allah ya saka da alkhairi. Kuma shi ne malamin da ya koyar da babban daraktan wannan makaranta.
Wato a Sheikh Malam Ja'far Mora da ke nan Tudun Wada Zaria, shi ma za mu ba shi minti 3, domin kuwa shi ne ma.
الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على محمد صلى الله عليه وسلم. عليكم ورحمة الله. نزل جبريل بالقرآن فأصبح جبريل أفضل الملائكة، ونزل القرآن على محمد صلى الله عليه وسلم فصار محمد سيد الخلق. جاء القرآن في رمضان فأصبح رمضان سيد الشهور. نزل القرآن في ليلة القدر فصارت الليلة خيرا من ألف شهر. فلماذا لو نزلت القرآن في قلوبنا؟ اللهم انزله في قلوبنا، اللهم علمنا منه وذكرنا منه ما نسينا، اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اغفر لمنظم الاجتماع وللحاضرين ولمشايخنا ورحمة الله. Allah ya ji kan Aliyu na mai yana cewa in ka san ilimi riƙe shi kam da ƙarfi, kar ka bar shi, in ya kuce lalubo shi, wanda zance ba shi tashi ka masa samun mafaka. Wato ga ɗalibai, kamar yadda malam ya bayani, yanzu ma ka fara karatu fanni fanni, kai ko fannin ka ne, akwai inda in ka shiga ka je da ake bisu da ilimi, to sadau sadau ka ne ya fice ba dan kada ya maka tambaya. Malaman farko suna cewa la yazalu mar'u aliman ma dama fi talab al-ilm, fa idza dhanna annahu qad alima faqad jahil. Mutum bai gushewa malami matukan yana neman ilimi, to duk lokacin da ya fi kai ba dama, to a lokacin ne yake jahili. Ko da ka sa wannan karatun namu na tsoron Allah. Wato wannan ga ɗalibai ma da Qur'ani ya kai wanda ka haddace Qur'ani ba ka haddace ba, har sai ya kasance abin da ka haddace ɗin nan ka ɗabbaka shi a aikace, kamar yadda malamin ya in aka ce maka ma ka ce Qur'ani, aka ce maka gwani, aka ce maka gangaren, aka ce maka shek, aka ce maka mahir, in ya kasance ga littafin Allah ne an biji-biji da shi cikin suka, ma'ana ba amfani, ba wani fa'ida, ma'ana babu fa'ida ka haddace Qur'ani ba yi har yi mu ila amali alaysa kadhalik. Sannan kuma ya mutu Qur'an, Qur'anin nan shine matsira gare mu. Kamar mutum ne ya faɗa rijiya, ka saka mishi igiya, babu abin da zai kwaɗe kama sai wannan igiyan saboda ya samu tsira. Saboda haka da Qur'ani nan ne kawai za mu samu tsiran da muke nema. A ƙarshe, ana Hasan al-Basri yana cewa shi ba Qur'anin nan ya ta'allamu thalathatu nafari, mutum uku ne suke koyan Qur'ani: alladhi yubahi bihi, wanda ke karatu saboda alfahari, wallazi yastakiru bihi, da wanda ke karatu alfa. Insha Allah ina jin nan tafi hada qadar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Waɗanda suke je kaka dawo da kuma waɗanda ke kwana, wato darakta na wannan, ina son yi wa mai martaba Dallato, mai girma Dallatun Zazzau, kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna. Alfarana wannan wuri, ya mai alfarma sarki musulmi AIG mai murabus, wanda ke har yanzu a Sheikh Abdulrahman Ahmad, ina maka lalai barka da zuwa.
Akwai kuma babban limami na kwalejin, ok, wato shi.
Tsohon shugaban kwamiti.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم نظر.
وتضحكون ولا تبكون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
فلما ذهبوا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والذين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منكم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك إنما يتقبل الله من المتقين.
الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم
إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون.
يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. الرحمن على العرش استوى.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد, ولم يكن له كفوا أحد.
Mata za su yi.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Ta Nuru Tilawa International School Zaria. Mai alfarma, yau ranar su ce, in ba dan babu lokaci ba za a ƙyale su ne su ta baje koli a wannan wuri. Amma saboda halin lokaci dole mu takaita domin a ɗauki sauran jawabai da suke gaba. Da izinin mai alfarma zan juya harshe domin wanda zan.